Wannan tana tambaya wai, ya ku maza, wane alamomi ne yake nuna cewa wannan mata matan aure ne? Ita wife material, wani alamomi ne? Na farko, alamomin cewa wannan matan aure ne kuma wannan mata ne na gari wanda za ka aura. Alama na farko shine dole matan da za ka aura sai tana da addini da tarbiyya. Addini da tarbiyya. Addini da tarbiyya abu ne guda biyu, amma yana tafiya kamar is going pari passu. Yana kunnen doki amma kuma sun bambanta. Zan yi bayani. Addini wani abu ne wanda ake koyon shi, wanda ake inculcating, ake sa mutum a zuciya ya tashi yana da aƙida. Duk mutumin da bai da addini ko bai da aƙida bai cika mutum ba. Za ka ga yana yin abu ba tare da shakka ba ko kunya ko tausayi ma a zuciyar shi. Saboda yana tunanin cewa duk abin da yake yana yin shi daidai ne. Misali, idan kana neman yarinya, za ka gani tana gulma, you understand? Tana da yawan ƙawaye mata, tana yawan shiga, maza suna yawan kula ta. Za ka ganta, in ka ganta da wannan namijin, tana yawan fita duk inda za ta je ba tare da shakka ba, saboda duk rashin addini ne. In akwai addini, akwai wasu abubuwan da addini zai sa maka a zuciyanka ka ji ka ƙyamaci wannan abun. You understand? Ko a auratayya, idan ka auri matanka tana da addini, akwai abubuwan da za ka ga tana shakkan yin shi saboda tana tunanin addini ya mamaye zuciyanta. Shi kuma tarbiyya wani abu ne wanda ake koyon shi daga gun iyaye. Especially iyaye mata suna nurturing, suna koya wa yaro tun yana ƙarami. Za ka ga ana koya mishi tarbiyya, ga abin da ya kamata ya yi, ga abin da ya kamata kar ka yi, ga inda ya kamata ya je, ga inda ya kamata kar ya je, ga inda ya kamata ya yi. Dukka ana koya mishi tun yana yaro, ana kwaɓan shi a hankali a hankali, ana kwaɓan shi har ya girma ya tashi da tarbiyya. In ya tashi, akwai lokacin da idan ta girma, tarbiyya zai tashi daga gun uwa ya koma gun uba. You understand? Ana nan ana nan, uba kuma zai ringa sa ido a kan 'yarsa, yana ba ta tarbiyya saboda ta tashi ta zama cewa ita mace ne nagari wanda kowa zai yi sha'awan aurenta. Haka kuma akwai lokacin da zai tashi daga gun baba tarbiyya ya koma gun yayu maza, saboda baba zai iya yiwuwa ko bai da ƙarfin da zai yi magana, ko ya tsufa, ko kuma yanzu baya raye. To yara, yayu maza ne wanda ko kuma baffanu su ne kuma zai koma gunsu. To ko da a ce baka da iyaye, idan ka tashi da tarbiyya, kana da addini, wannan tarbiyyan zai shiga jikinka na har abada. Saboda me? Abu ne wanda ake dasa wa mutum kaman dashe ne ka ɗauko ka dasa, ana dasa mutum a zuciya ne wanda yake zaunawa har abada a zuciyar mutum. That is na farko kenan. Kyawawan halin mace nagari wanda za ka aura shine tarbiyya da addini. Dole, dole macen da za ka aura dole ta zama da cewa tana da tarbiyya, tana da addini. Hakan zai jawo maza da yawa su ji suna sha'awanta a matsayin mata wanda za su aura, wanda za su yi alfahari da ita. That is na farko kenan. Na biyu shine self respect. Na biyu shine self respect, shine girmamawa. Shi ma yana cikin tarbiyya. Dole a matsayin matan da za ka aura, dole ta koyi girmamawa. Girmama na gaba, mutunta mutane, especially wanda za ta aura. Wanda za ta aura, especially ɗa namiji. Girmamawa yana da matuƙar kyau, yana da matuƙar amfani a rayuwar ɗa namiji. In fact, yawanci maza sun fi son girmamawa, sun fi son matansu ko macen da yake nema tana ba shi girmamawa, tana girmama shi, tana masa biyayya, tana masa ɗa'a fiye da soyayya. Mun fi son girmamawa fiye da soyayya. Saboda girmamawa yana birge mu a zuciya, yana sa muna jin daɗi a zuciya, yana sa muna ɗaukan kanmu kamar mu maza ne, cewa lalle wannan mace tana making nashi, tana girmama shi, yana jin kansa shi namiji ne. Wannan yana. Na uku shine dole macen da zaka qualities na mace na aure shine haƙuri. Mace na aure ya kamata a ce tana da haƙuri. Ka yi mata wani abu ne, za ta yi haƙuri. Kar ta zama mai yawan ƙorafi ko ta zama mai yawan magana ko ta zama da cewa duk macen da take da haƙuri Za ka ji namiji yana son ta, yana ƙaunarta, yana birge ta, soyayyanta yana ƙaruwa a zuciyarta. Saboda me? Akwai abubuwan da za ka yi wa yarinyar da kake nema, in ta yi haƙuri da kai, sai ka ji kuma wannan yarinyar ta mamaye zuciyanka. To haƙuri yana da kyau. Ba ta zama mai yawan ƙorafi ba, mai yawan magana, tana da haƙuri akan wani abu, komai ta dangana shi da Allah. To wannan wani qualities ne na mace wanda za ka yi alfahari, mace wife material. Dole ne macen da kake nema, wanda kake so ta zama wife material, dole sai ta koyi godiya. Abu ka yi mata, abu ka ba ta, dole sai ta nuna godiya cewa wannan abun ta gode, ko da kaɗan ne ta nuna godiya, ta nuna cewa ta gode da abun da ka yi mata. You understand? Ka yi mata abu, ta yi maka godiya. Wannan yana nuna cewa ita mace na gari ne. Duk macen da za ka yi mata abu ta nuna cewa abun ya yi kaɗan, kuma ko a kan wannan abun ne zan maka godiya, ba za ta taɓa godiya ba ko da ka aure ta. To dole ne daga nan za ka gane cewa wannan mata na gari ne, shine duk abun da ka yi mata tana sauri ta ga cewa ta yi godiya. Abu kaɗan ka tura mata, ta yi godiya, ta kira ka tana ta godiya, tana ta sa maka albarka. To wannan mata na gari ne, kuma wallahi za ka yi alfahari da ita. Sannan kuma dole ne mata na gari ta zama da cewa tana neman ilimi. Ilimi ne na duniya, ilimin boko da kuma ilimin addini. Saboda me? Zama haka ba zai yiwu ba. Ko da ace kana da ilimi, dole sai ka ƙara. Neman ilimi sosai abu ne mai kyau wanda za ka ƙara wa yaranka da kake tare, yaran da za ka haifa, su ma za ka ba su. Zai zama da cewa duk mutumin da yake da ilimi ko yana neman ilimi, za ka ga yaransa sun tashi suna da ilimi. So dole mata na gari ya zama da cewa tana neman ilimi. Wannan abu mai kyau ne. Sannan again, duk mata na gari ya kamata a ce tana jin maganarka. You understand? Jin magana shine tana mutunta maganarka, tana ɗaukan maganarka da muhimmanci. Duk mutumin da yake mutunta ka ko yake ɗaukan maganarka da muhimmanci, za ka ga yana birge ka, za ka ga hankalinka yana kwanciya da shi. Duk lokacin da ka tuna shi, za ka ga ka samu kwanciyar hankali, ka samu lumana, ka samu farin ciki. Za ka ga kullum yana birge ka. Saboda me? Yana mutunta ka. Wannan mutuncin da yake baka, soyayya yake ƙara maka a zuciya. Ya kamata ka san wannan, very, very important. Sannan again, mata na gari ya kamata a same ta tana yawan murmushi. Murmushi, murmushi abu ne mai kyau kuma sunna ne. You understand? Duk macen da ba ta murmushi, sai ka ga kaman kullum ko ka mata laifi ne ko ranta a ɓace ne. Amma idan tana murmushi, za ka ga tana birge ka, za ka ga tana ƙara maka annashuwa, za ka ga ko ranka ya ɓaci, za ka ga gaba ɗaya ka samu farin ciki. Za ka ga tana ɗibe maka baƙin cikinka. Za ka ga kullum ko da kana cikin baƙin ciki, za ka ga ka koma kana cikin farin ciki saboda murmushin da take maka. Murmushi ado ne, abu ne mai kyau wanda yake ƙara wa zuciya daɗi, yana ƙara wa zuciya kamar mutum ka ji cewa lallai yana son ka. Allah sa mu dace. Duk wanda ya kalli wannan videos ɗin, akwai YouTube channel ɗina a ƙasan hotona, ya je ya min subscribing, ya je ya danna min subscribing. Ina neman 100,000 subscribers. Allah sa mu dace.